نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. An kunna ne? Ayo to Allah gyara mana. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاء ga watan safar shekara ta 1444 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan tara shekara ta 2022. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na bakwai, shine alkibru, girman kai. Yau za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine amsilatun ko min almutakabbirin alladhina sarafahumul kibru an ittiba'il haqqi. Misalai zai kawo ma na masu girman kai, waɗanda girman kan ne ya juyar da su, ya karkatar da su, ya hana su biyayya ga gaskiya, ya hana su bin gaskiya. Wato girman kai yana hana mutum ya bi gaskiya kenan. To irin misalan waɗannan mutanen da Allah ya ba mu su, ya ba mu misalan su a cikin Alƙur'ani, to irin su malamin zai kawo don mutum ya san muni, an gane, ya san munin girman kai, ya kiyaye shi. Girman kai yakan hana mutum bin gaskiya. Mutum na farko Iblis. Iblis. To na nawa za mu shiga kenan? Na biyu. Mutum na biyu shine Fir'aunu wa junuduhu. Fir'auna da shi da mutanensa. Fir'auna da shi da mutanensa. Wa kazalika Fir'aunu, malai ya ce haka Fir'aunu kana likibru, kaga girman kai, huwa laba'ithu likufrihi, shine sababin kafircinsa. Me ya sababin kafircin Fir'aunu? Girman kai. Dan ka san mummunan malam bala'i ne, mummunan ɗabi'a ce. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala Fir'aunu, Fir'aunu ya faɗa ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'a, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani ubangijin da za ku bauta ba in ba ni ba. Zan shi girman kansa na ƙarshe ne mala, har da yake ganin shi ya cancanta abota mara ilahin. In an ce ilahu, abun bauta fa, ba ku da wani abun bauta ba ni ba. Fa waqid li ya Hamanu, kai Hamanu, an gane ko, hura mun ala tini, hura mun ainihin wato tabo, dafa taba ta'o, a tafarfasa shi, a dafa shi, faj'al li Sarhan, kai mun sarhu, shine kai mun katanga. Irin kamar yanzu ba da tabo ba ne, ko in ce ba ƙasa ba ne ake yin tayar da shi, to irin tayar yake so a kona, an gane, a yi makatanga da shi. La'alli attali'u ila ilahi Musa, wataƙila na tattaka in je in gano ubangijin Annabi Musa. Wa inni la azunnuhu min al-kadhibina. Kaji fa girman kai, ya ce ni ina zaton Annabi Musa tabbas ƙarya yi, wa iyazu billahi, wai ƙarya yake da ya ce yana da wani Ubangiji. Wastakbara, ga inda zaka jawo layi, gashi nan, wastakbara huwa wa junuduhu, gashi nan Allah ya ba mu labari, yayi girman kai da shi da rundunarsa, fil ardin, a doran ƙasa, bi ghairi alhaqi, ba tare da gaskiya ba. Wastakbara, malan nan zaka jawo layi, kaga me ya ja Fir'auna diye wannan shigantaka, diye wannan isa da wannan izza da wannan batu da yake shi ya cancanta abota mar, girman kai ne ya ja masa, da shi da ainihin jama'unsa, shine da shi da rundunarsa. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi, da shi da rundunarsa suka yi girman kai a doron ƙasa, bi ghairi haqqin, ba tare da gaskiya ba. Wa zannu annahum ilaina la yurja'una, Allah ya ce suka zaci ba za su dawo zuwa gare mu ba. Fa akhadnahu, muka dankar, wa junudahu, da shi da rundunarsa, fa nabadnahum fil yammi, Allah ya ce na watsa su, na wurga su a cikin ruwa. Fanzur, kalli, kaifa kana aqibatu zalimina, yaya ƙarshen azzalimai ya kasance. Gashi ƙarshen su malam Allah ya fata mata da su, har yau har gobe haka Allah yake yi. An gane, duk wanda ya Allah girman kai, ya zalunci kansa ta hanyar kafirci da saban Allah, Allah yana yin fata fata da shi. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, Muka sanya su su ne shugabannin da suke kira zuwa wuta. Duk sanda za a ambaci wani wanda ya kira mutane zuwa wuta, sai ka ji Fir'auna yana ciki. Ka gane, waja'alnahum a'immatan, kamar yadda Allah yakan sanya shugabannin da za su kira mutane zuwa aljanna. To shi ma Fir'auna yana daga cikin shugabannin da suka yi jagoranci wajen jan mutane zuwa wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsaruna, Allah ya ce ranar alkiyama ba wanda zai taimake su, ba za su samu mataimaka ba. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'ana, kaji sakamakon kafircin su a nan ma muka ƙara bin su da tsinuwa, inji Ubangiji. Wa yawmal qiyamati, rana alqiyama, hum min al-maqbuhina, suna daga cikin masu mummunan aiki, yana daga cikin wanda za su ga mummuna a rayuwarsu, za su ga mummuna, za su ga mummunan sakamako a gidan wutar jahannama a ranar alkiyama. Allah ya kare mu. Menene wannan misalin da Allah ya ba mu na Fir'aun da hidar nasa? Babu wani abu da ya hana su suka yi wannan kafirci, ya ce shi Allah ne, suka yarda shi ma Allah ne, illa girman kai. Wastakbara huwa wa junuduhu. Na uku, samudu qaumi salihin. Samudu, mutanen samudu shine qaumu salihin, samudawa mutanen Annabi Salihu. Girman kai ne ya hana su bin Allah, ya hana su bin Annabi Salihu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya ce, qala al mala'u allazina istakbaru. Kaji mala'u, in an ce mala'u manyan gari fa kenan. Mala'u manyan gari, duk inda kaji Qur'ani an ce mala'u manyan gari kenan, wanda akasarin su su ne manya, su ne masu kuɗin garin. Qala al mala'u allazina istakbaru, ka gani Allah ka jawo nan istakbaru, mala'u manyan gari, allazina istakbaru, wanda suka yi girman kai, min qaumihi, daga mutanansa, suka fada, lillazina stud'ifu, ga waɗanda suke raunana, raunanan gari kenan, liman amana minhum, waɗanda suka yi imani daga cikin mutanen Annabi Salihu. Sai suka ce, a ta'alamuna, yanzu ko kuna jin kun san anna salihan mursalun min rabbihi, Annabi Salihu aiko shi akai daga wajen ubangijinsa. Qalu, suka ce, sorona nan kenan, inna bima ursila bihi mu'minuna, mu haƙiƙa mun yi imani da abin da aka aiko Annabi Salihu da shi. Qala allazina istakbaru, kun gani girman kan kenan, wanda suka yi girman kai suka ce, inna billazi amantum bihi kafiruna, mu mun kafircewa abin da kuka yi imani da shi. Me ya suka yi wannan kafircin? Girman kai. Shine misalin da ake baka, girman kai mummunan ciwo ne, yana jawowa mutum ya ƙi bin gaskiya. Gashi me ya hana su bin gaskiya? Me ya hana su imani da Allah? Girman kai, girman kai. Gashi nan Allah ya ce, qala allazina istakbaru, wanda suka yi girman kai sai suka ce, inna billazi amantum bihi kafiruna. Suka jaddada waɗannan raunana, an gane, talakawan da su suka yi biyayya, dama akasari an ce talakawa sun fi biyayya, an gane, sai suka ce su sun kafircewa abin da suka yi imani da shi. Misalai na huɗu, adon, adawa, qaumu hudin, mutanen Annabi Hudu, su ma sun kafircewa Allah sakamakon girman kai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa amma adun, amma kaga adawa, fastakbaru, kaji ko su ma sun yi girman kai, fil ardin, a doron ƙasa, bi ghairi haqqin, ba tare da gaskiya ba. Wa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwatan, wai wa yafi mu ƙarfi? Kaji, kaga da man can ai mun faɗa ko, daga cikin abin da yake sabbaba girman kai ai ƙarfi ko wani ni'ima da Allah ya ma, ai mun faɗa asbabu na girman kai, ni'imomi da Allah ya wa dan adam. Ya ga gane wai su ka san ni'imar da ta ja su, Allah ya musu ni'imar ƙarfi, ba samu mutane ƙarfafa irin su ba. Sai ce, oh, ya fi mu ƙarfi, shine sababa musu girman kai. Awalam yarau, Allah ya ce ba su ga anna Allah allazi halaqahum ba, Allah da ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwatan, wanda da ya halice ka yafi ƙarfi. Wasu ga wanda ya halice su yafi su ƙarfi ba, duk girman su nan da suke gani manya-manyan mutane ne, domin su ba sa gina gida ma, dutse suke zuwa su rarake. Suna ganin ginin gida ba zai ɗauke su ba, irin duwatsu da Allah ya yi manya-manya, to ba sa ganin hatta duwatsun sun fi su, ko ba haka ba ne? Dutsen da suka rarake ya fi su ƙarfi, duk ba sa ganin wannan, ji Ubangiji da yake ba su labari. Amma wa kanu bi ayatina yajhaduna, duk da haka ya suka kasance suna masu ainihin musunta ayoyin mun, ji Ubangiji subhanahu wataala. Mai ƙarshe ya tabbata, fa arsalna alaihim rihan, Allah ya ce sai muka aiko musu da iska sarsaran mai ƙarfi, shine sarsaran, iska mai ƙarfi, fi ayyamin nahisatin, a kwanaki marasa albarka, lunuziqahum azabal hizyi, dan mu dandana musu azaba ta kaskanci da wulakanci, fil hayatid dunya, tun a rayuwar ta duniya, Wal azabul akhirati akhadha, Allah ya ce azabal lahira kuma ta fi kaskantarwa da wulakantarwa. Wa hum la yunsaruna, a ranar alkiyama babu wanda zai taimake su. Suna kallo malam, iska nan da Allah ya ƙwaya ta fi su ƙarfi, haka ta ringa daga su, ka annahum ajazu nakhlin khawiya, Allah ya ce saboda dogaye ne. Sai Allah ya ce inda ka san dabino, dabino manya-manya da muka ɗaga shi sama muka doka shi da ƙasa malam, irin dabinan da bai da ƙarfi, irin dabinan da ya bushe ya rarake, an gane, haka zai sauƙin ɗauka ko saboda ba shi da ƙarfi, an gane, ba shi da ainihin nauyi. Haka Allah madaukin sarki ce muka ringa ɗaga su sama, iska ta ringa ɗaga su sama, ta nuna Allah ta damfara su da ƙasa ta karkashe su, haka duk suka ainihin mutu. Me ya ja musu girman kai? Zan ce fa amma adun fastakbaru, girman kan nan shi ya fara jin su tukun. Fastakbaru, yadda suka fara girman kai. Saboda haka jama'a kiyaye girman kai. Girman kai ba abin da baya haifarwa. An gane, ga dai waɗannan da Allah yake ba mu labarin su, duk shine sababin kafircin su. Qaumu Shu'aiba, mutanen Annabi Shu'aibu, su ma bari mu ji labarin da ya sababa musu ainihin kafircewa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qala al mala'u allazina istakbaru, kaji ba mala'u manyan gari, allazina istakbaru wanda suka ainihin girman kai, min qaumihi daga mutanansa, me suka ce? Kullun kaji girman kai ne ya jaza musu. Ya suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu, he mun kore ka, in mun fatattake ka daga wannan gari ya Annabi Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da wanda suka yi imani ma tare da kai, min qaryatina, sai mun fatattake ku mun kore ku daga garin nan namu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin addinin mu na kafirci. Qala aw law kunna karihina, Annabi Shu'aibu ya ce ko da muna kiyayya ga wannan addinin naku, ko da ba ma so, sai kun dawo da mu cikin sa. Aga me mahallin karatun? Allazina istakbaru, alqala al mala'u allazina istakbaru, girman kai ne ya su. Daman girman kai ba abin da baya ja, shi ya ja su suka ki biyayya, har ma suke ganin su ne yan usul, su ne yan gari. An gane, Annabi Shu'aibu da shi da mutanensa ba yan usul ba ne, bara kore su. Allah kiyaye mu. Qaumu Nuhin, mutanen Annabi Nuhu na shida. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya ce, qala Annabi Nuhu ya ce, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Ubangiji na, na kirawo mutane na dare da rana akan su biyayya gare ka, akan tauhidi. Falam yazidhum du'ai, amma kiran nan nawa da nake musu zuwa addini babu wani abu da yake kara musu illa firaran, sai gudu kuma ma. Shekara 1000 yayi mala, ba me ba shekara 50, shekara 1000, ɗari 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 malam, har tara da kuma 50. An gane, yana kiransu fa zuwa ga Allah. Babu annabin da ya sha wahala irinsa, babu annabin da ya kira al'umma zuwa addinin Allah irin Annabi Nuhu. Yana ga shine annabi na farko da Allah ya fara aikowa bayan Annabi Adamu ake nufi. Dan Allah ana ganewa shine na farko, dan shan aiko shi zuwa yayansa annabuwa Annabi Adamu, shi ko an aiko shi zuwa kuma annabi na farko da ya fara kira shekara 1000 malam, ba shekara 50. Wa inni kullama da'awtuhum, ya Ubangiji duk sanda na kira su, litaghfira lahum, dan ka gafarta musu, su karɓi addini, su karɓi imani, dan su samu gafara zuwa gare ka. Ja'alu asabi'ahum, sai su sanya ainihin yan yatsun su fi azanihim, a kunnan su. Haka fa suke yi, sai su tattoshe wai su dan kasu jima'a wa'azi. Wastaghashaw thiyabahum, sai su ɗauko tufafin su su lulluɓa ma akan su dan kasu ji kira, don kasu ji wa'azina. Wa asarru, Annabi Nuhu ya ce sun kafe. Wastakbaru, ga mahallin karatun ko, sun yi girman kai, istikbaran girman kai shi ya ja su mala. An gane, kullum ana gaya ma illa girman kai, girman kai ne ya suka yi biyayya. Wastakbaru, suka yi girman kai, istikbaran girman kai. Sun mai ni da autuhum jahara, ya ce ya Ubangiji na kira su a bayyane. Sun mai ni alantu lahum, na kuma bayyana musu da wa'azi. Wa asarartu lahum israra, na kuma ɓoye musu wa'azin. Na kira wasu a ɓoye, na kira su, na zo fili, na kira su, na ba duk hanya kwararo kwararo ba inda ban ba. An gane, kaga duk me hana su girman kai ne ƙarshe duk Allah kan sai gaba ɗayansa Allah aiko ruwa yi da aka yi ruwan dofana, hatta garin nan an yi ruwan, dan duk duniya ba inda ruwan bai sauka ba. Shi yake cewa dofanu, ruwan dofanu, duk duniya ba inda bai ainihin sauka ba, sai da aka hallaka su. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu girman kai. Na bakwai, Banu Isra'ila, Banu Isra'ila. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya ce, laqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa na ba wa Musa littafi, wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli, na biyo kuma bayansa da annabawa ma. Wa ataina Isa bani Maryam albayyinati, na ba wa Isa dan Maryamu ma hujjoji.
Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na karfafe da ruhul qudus, shine mala'ika. Afa kullama ja'akum rasulun, duk da annabi ya zo musu, an gane, bima la tahawa anfusukum, da abin da zuciyoyinku ba sa so, istakabartum, gashi nan shikenan, sai abin da ransa yake so, san rai, san zuciya. Ai mun faɗa a can, shi ma mummunar ɗabi'a ce. Duk abin da aka zo da shi wai sai in yayi daidai da san ransu, in bai daidai da san ransu ba, istakabartum, ga mahallan karatun nan, sai su girman kai mutanen Annabi Musa. Fa fariqan kazzabtum, wasu daga ciki su karyata Annabi Musa, ko su karyata annabawansu. Wa fariqan taqtuluna, wasu kuma su karkashe ma, wasu su ce ƙarya ne, wasu kuma su kama annabawan su yanyanka. Haka suka ringa yi. Ba wanda ya fi banu Isra'ila yanka annabawa. Annabawa da dama aka aiko musu wahala. Wasu su ce ƙarya ne, wasu kuma su ɗau gabaran bayan sun ƙaryata ma su danne su yi mai yankan rago. Haka suka yi wa annabi Zakariya'u, an gane ku, haka suka yi wa annabi Yahaya, da haka suka ringa yi. Annabi Isa ma ba gicciye suka tafi yi ba, Allah ya ɗauke shi, al'adarsa ce. Me ya jawo girman kai? Wa qalu, suka ce qulubuna gulfun, wai zukatansu a rufe ne. Kaji isgilanci, su zukatansu a rarrafe suke. Bal Allah ya ce a la'anahum Allahu ne, Allah ne ya tsine musu. Me ya dalilin tsine musu din? Bi kufrihim, sababin kafircewa Allah da suka yi. Fa qalilan ma yu'minuna, dan haka kaɗan ne daga cikin su wanda suke imani. Fa qalilan ma yu'minuna, kaɗan daga cikin su aka samu malam banu Isra'ila, Yahudawa, kaɗan ne daga cikin su suka yi imani malam. Har yanzu kuma kaɗan ne daga cikin su mu'mine malam. An gane ko, kalilan ake samu daga cikin Yahudawa su musulunta. Me ya dalili? Girman kansu, kafircewar Allah da suka yi, kafirci suke mai tsanani. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Mutum na takwas, misalan da Allah ya ba mu a cikin Alkur'ani, mushrikul arabi, kafaral ainihin mushrikan larabawa, kafaran larabawa, mushrikan larabawa, su ma girman kai ne ya sabbaba musu ainihin kafirci, suka yi biyayya ga Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma arsalna qablaka minal mursalina, wa ma aiko wasu annabawa ba kafin zuwanka, illa innahum la yakuluna ta'ama, face suna cin abinci kamar yadda al'umma suke cin abinci. Wa yamshuna fil aswaqi, face suna zuwa kasuwa, kasuwanci. Annabi duk yayi kasuwanci, annabi ya ci abinci. An gane, annabawan duk da Allah ya aiko ba annabin da aka ce baya cin abinci kamar mala'iku. An gane, duk sun ci abinci kuma sun yi mu'amala da al'umma, sun je kasuwanni malam, sun yi ainihin kasuwanci. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, lalle mun sanya shashin ku ya zama fitina ga shashi. A tasbiruna, dan muga za ku yi haƙuri. Wani ya zalunci wani, wani ya cuci wani, wani ya zama ainihin sababin wani fitinar wani. Duk wannan ba dan komai Allah yake yin haka ba, an gane, dan mu ga za mu yi haƙuri, za mu jure. Allah ya jarrabe ku da al'umma kaza, kamar yadda da Allah yake jarraban mu kala kala, jarraba kala kala. Duk wannan jama'a Allah yana yi ne dan ya ga al'umma za su yi haƙuri ko ba za su yi ba. Wa kana rabbuka basiran, Ubangijinka yana sane, yana kallon duk abin da yake faruwa. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa ƙaunar haɗuwa da mu suka ce, laula unzila alaina almala'ikatu, dan me ba sauka mana da mala'iku ba, aka sauka mana da mutane masu cin abinci, masu zuwa kasuwanni. Aw nara rabbana, dan me ba za mu ga ubangijin mu ba ya sauko guru-guru mana ya gaya mana saƙon. Sai Allah ya ce laqad istakbaru, wannan girman kai ne ya haifar da su. Ga mahallin karatun, laqad istakbaru fi anfusihim, sun yi girman kai a karan kansu, su nemi wai sai an sauka musu da mala'iku, su nemi sai Allah ya sauko da kansa. Wannan girman kai ne inji Ubangiji. Yace sun yi girman kai malam, wa atau utuwan kabiran, sun yi jabberanci, sun yi banna. An gane ko? Eh, sun yi banna, banna mai girma. Eh, sun yi girman kai, girman kai mai girma malam. Su ce wai lalle sai an aiko mala'ika, lalle sai Ubangiji ya zo sannan za su yi biyayya. Me ya hana mushrikan larabawa su yi biyayya? Girman kai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tabbata mana anan. Ina ganin mu tsaya anan wajen. Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka abinda muka karanta. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya jibanci lamarin mu. Ai mana addu'a, Allah ka ba mu lafiya. Ba na dan jin daɗi ne. Eh, da kuma duk dai gashi nan masassaru ana ta fama a gidaje malam, rashin lafiya da zazzaɓi da shauransu. Eh, duk za ga ana ta fama da shi a gidaje. An gane, kowa gidan kowa ne da shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu ci wannan jarrabawar. Allah ya gafarta mana. Duk Allah yana yi ne dan ya zama mana ainihin mu ƙara koma zuwa gare shi, ya zama mana sassaƙar zunubi da ɗaukakar daraja, kamar yadda annabi yake gaya mana. Annabi ya ce duk abin da ya same ka, duk abin da zai bata maka rai, an gane, in ka daure ka yi haƙuri, ka fara ne na zunubai.
Allah ka ba mu juriya da haƙuri, Allah ka sa ya zama kafara a gare mu, Allah ka ba mu lafiya mai ɗorewa, Allah ka ba mu ingantaccen lafiyar da za mu yi ma biyayya. Ya Ubangiji, ka sa ya zama mana kafara na jarrabar da kai mana. Falaka Allahumma ya rabbana alhamdu wash shukru, falaka Allahumma ya rabbana alhamdu wash shukru, falaka Allahumma ya rabbana alhamdu wash shukru. Allahumma ij'al ma asabana kafaratan li dhunubina wa khatayana wa rif'atan lana, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ij'al ma asabana kafaratan li dhunubina وخطايانا ورفعة لنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اجعل ما أصابنا كفارة لذنوبنا وخطايانا ورفعة لنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين آمين.